A daidai lokacin da aka zaƙulo manya-manyan 'yan kasuwa, 'yan siyasa da kuma manyan ma'aikatan gwamnati waɗanda suka shafe tsawon lokacinsu domin hidimta wa rayuwar al'umma, wanda tuni Sarkin Gobir kuma uban ƙasar Kalgo, Alhaji Haruna Jada Bashar, ya karrama waɗannan jajirtattun mutane, cikinsu kuwa har da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, Honorable Shamsu Faruk Kalgo, Sallaman Kalgo na uku, sai kuma Sarkin Yamman Kalgo, Gamjin Kalgo da dai sauransu. An dai gudanar da wannan naɗin sarautun ne a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. To sai dai a daidai wannan lokaci ne da ake ta zaƙulo mutane, musamman masu amfani ga al'umma, domin karrama su tare da ba su ƙwarin gwiwa, wanda tuni shi ma dai Alhaji Mustapha Usman Kawoje, Sarkin Bargon Kawoje, ya gwangwaje babban mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara ta fannin siyasa da kuma wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, a matsayin Santurakin Bagudun Kawoje na farko. Babu shakka wannan abin a yabawa masarautun ne. Haka zalika shi ma dai limamin Kabawa kuma kanan gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Faruku Idris Buro, yana daga cikin sahun layin waɗanda aka yarda da su tare da kuma yarda da amincewa da huɓasarsu, a yayin da uban ƙasar Kalgo ya tabbatar masa da sarautar Majen Kalgo na farko.
Muna godiya bisa ga karrama da ya yi. Duk hidimar da ake yi, ya tabbatar da an yi. Allah ya saka mishi da alheri. Sauran jami'an tsaro da 'yan kwamiti da duk wanda ya zo wurin nan da ya fara, muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alheri.
Mun gode ƙwarai, Allah ya da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya ƙara ma mai martaba sarki lafiya. Uwayenmu da muka gada wasu daga cikin mawai da aka ba sarauta, Allah ya ji kan uwayenmu, Allah ya sa suna aljanna. Mun gode ƙwarai, assalamu alaikum.
A wajen taron dai an gabatar da nishaɗi haɗi da wasannin al'adun gargajiya. Wannan kenan, muna roƙon mai sama Allah da ya taya waɗanda aka naɗa riƙo, ya kuma nuna muna lokacin da za a yi naɗin sauran sarautun a cikin ƙoshin lafiya. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labarun IMS, daga jihar Kebbi a Najeriya.